Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri ta koyon Turanci, da fatan cewa kowa na cikin koshin da lafiya. Wannan shiri za mu yi magana ne akan abubuwa masu muhimmanci wadda yana da kyau ka gane su idan kana so ka fara magana da Turanci. Akwai mutane da dama wadda suke dama suka tambaye mu cewa yaushe ne za a buɗe a shirin koyon Turanci. To a gaskiya, to yau in Allah ya yarda yau ne za mu fara, kuma za mu dinga gabatar da shi a kowane ranar Lahadi kamar war haka. To bari mu fara. A cikin al'adu dama ta koyon yare, kowane yare dama yana da kyau ka koya yadda za ka yi ɗabi'a, wato za ka yi, za mu ce za ka gabatar da rayuwanka a cikin mutane, kamar wato yadda suke gaisuwa, yadda kuma ake amsa gaisuwa da kuma yan sanin su. Na san da yawanci daga cikin ku, kamar mutane da suke Niger, Libya ko kuma waɗanda suna Cote d'Ivoire, zai wuya su san yadda za su yi gaisuwa cikin yaren Turanci. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi magana akan ya ake yin gaisuwa kamar ko da safe ko rana ko kuma da yamma. A daman mun so da mu yi magana kamar mu yi app namu kamar wanda zai zama idan mun yi koyarwa a nan sai mutum ya ji ya amsa wayansu tambayoyi domin mu san cewa ko ya karu. Amma wannan saboda rashin lokaci, za mu ce wani sati za mu gabatar da shi. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je ga gaisuwa. To sai mu gane yanzu menene ake cewa da ina kwana da yaren Turanci. Misali, kamar yadda kuka san cewa a ina kwana, kamar waɗansu yarurrukan Hausa suna cewa barka da safe, kuma za mu iya cewa kuma yawancin mutane mana cewa barka da safe. Good morning wato kenan yake nufi cewa barka da safe kenan, wato ina kwana. Wato misali kana so ka ce wa mutum ina kwana, za ka ce mishi good morning. Sannan kuma idan shi zai amsa maka, zai ce in kamar zai amsa maka kan da kake ƙarami da shi, zai ce morning, how are you, idan kana kasa da shi. Idan kuma ka yanzu ba kamar babba ne zai gaishe ka ya ce maka good morning, zaka ce good morning sir, don saboda ba ka iya ce babba wanda ya girme ka how are you ba. To menene good morning din? Good morning yana nufin cewa ina kwana ko kuma barka da safe, shine good morning. Shi kuma wanda ya ce maka how are you din, wato sai wanda ya girme ka ne zai ce maka how are you. Idan kuma ka girme wani ne, zaka iya ka ga mutum how are you idan ya ce maka good morning. Sannan kuma idan misali wanda ya girme ka ne, zaka ce mishi morning sir ko kuma good morning sir, don ba za ka iya ka ce mishi how are you, ya kake ba. Ba ka iya ka ce babba yaya kake. To how are you yana nufin yaya kake. To kasancewa ba za ka gaya ma wanda ya girme ka ba, wato baba ko kuma yaya ko kuma duk wani ko malamin ka ba, sai dai kawai ka ce mishi morning sir ko kuma well done, good morning sir. Wato yana nuna shi ka ba shi girma. Sir ɗin yana nufin cewa malam ko kuma wani kalma ne na girmamawa, ba kawai malam kaɗai ba. To menene kuma inda rana, kamar tsakar rana? Inda tsakar rana zaka ce wa mutum a good afternoon. Afternoon yana nufin cewa daga ƙarfe 12. Duk lokacin da ƙarfe 12 ya yi, an wuce 11 na rana, ka iya ka ce wa mutum good afternoon. Idan kuma yamma ya yi, misali da ƙarfe 3, za ka iya ce da mutum good evening. Good evening kuma yana nufin cewa barka da yamma. Good afternoon kuma barka da rana. Sannan kuma good night. Good night yana nufin cewa kamar bayan mangariba. Wannan ake iya kira, za ka iya ka ce mutum, wato za mu ce abun ma za a bi kamar a bisa ga kiran sallah. Misali za mu ce idan a asuba ne, daga lokacin asuba yayi, za ka iya ka ce mutum good morning, ko kuma 12 kai na dare. Sannan daga lokacin kusan sallan wannan azahar, za ka iya ce mutum a za ka iya ce mutum a za mu ce da shi, za ka ce mutum afternoon, good afternoon. Sannan kuma daga ƙarfe 3, wato daga la'asar kenan, za ka yi ka ce mutum a menene za mu ce da shi good evening. Sannan kuma idan mangariba ya yi, wato kamar daga lokacin mangariba, isha zuwa yamma, zuwa dai ƙarfe, za mu ce zuwa ƙarfe 12 din, sai ka kare, za ka iya ka ce mutum good night. Kamar night ne wancan. Night yana nufin dare, wato morning safe. Noon, kun gane, noon din yana nufin kamar rana ne. Duk lokacin da rana yayi, ana lokacin rana haka, ana nufin noon kenan. Wato evening kuma yana nufin yamma. Evening yamma, noon a wannan morning safe, rana kuma noon ne, evening kuma wato yana nufin cewa yamma, tsakar yamma. Sannan kuma night din yana nufin dare.
Night yana nufin dare. To wannan yana nufin cewa kamar idan zaka gaida mutum, ya kamata ka sani waye ne kake gaisawa kuma da waye ne kuma zaka amsa masa. Sannan akwai irin kamar misali a za mu ce irin kamar misalin a mutanen kudancin Najeriya, su ba su kan iya amsa maka haka ba, za su iya ce maka "How far?" Kaga wancan kamar suna ce kamar ya kake, kamar irin wancan. Shi kuma how far shi ma kamar ba za a iya a gaya ma wanda ya girme ka ba, sai dai ko ka gaya ma wani wanda yake kasa da kai, ko kuma wancan daman ga abokai ne da kuma irin waɗanda su dai sun saba wasa hakan nan. Amma in dai kamar wanda ya girme ka, baka iya ka ce mishi wannan how far ko kuma ka ce mishi "How are you, sir?" Kaga kamar ka rena shi ne. Kamar irin a Hausa ka ce idan babanka ko wani ya gaishe ka wanda ya girme ka ya ce maka ina kwana, ka ce yaya kake, kaga kaman gaisuwan ma bai tafi maka yadda daidai kai maka ji ba. To yana da nufin cewa akwai respect da zaka bayar tsakanin babba da ƙarami. To wannan yau shi mu yi magana ne akan gaisuwa. Nan gaba za mu zo mu yi magana kan bambance mace da miji, wato kuma mutane da kuma mutum, wato yawan jimla kenan da yawan mutane kenan. Da fatan wannan shiri ya ƙarshe ka. Idan akwai wani abun da kake so ka mana karin bayani ko kuma kana so mu yi gyara a cikin shirin, za ka iya ka rubuta a comment, sai mu yi bayani kuma za mu ɗau gyaran Allah ya yarda. Mun gode. Kar ku manta wannan channel ɗin za ta dinga kawo muku kowane sati. Idan kai sabo ne, kai subscribe. Na gode, sai mu haɗu a wani sabon shiri.